Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Mutuware Gidan Gawa, wanda marubuciya Mrs. Sadauki ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda na yi tunanin mutane ne zan gani, sai dai a'a. Wasu halittu ne gajeru kamar batirin rediyo tare da wasu maguna baƙaƙe ƙirin. Sai kiciniyar buɗe kabarin suke. Ban farga ba sai gani na yi sun zagaye ni, daidai nan kuma wani dargajejen inyamuri ya diro cikin circle ɗin wutar da ke zobe na. Wutar da ke zobe na ya bushe haɗi da tofa min yawunsa a fuska. A nan take fitilun idona haɗi da bama-baman sautina suka ɗauke ɗif. Na ja wani dogon numfashi jin saukar ruwa masu sanyi a jikina. A hankali na buɗe idona ina mai kallon su ɗaya bayan ɗaya. Har idona ya sauka kan Hajiya Baraka wacce take zur babu sutura a jikinta. Ido na sake lumshewa, gogaggen kilishin gogaggen abin da ya faru ya dawo min a kai. Sun buɗe kabarin sun fitar da ita. Don dama ba mutuwar ta yi ba, hatta likkafanin jikinta cire shi suka yi. Tunanina ne ya tsaya lokacin da na ji saukar ruɓaɓɓen muryarsa. Wane ne kai mai ƙarfin hali da za ka so ka hana mu abin da muka saya da kuɗinmu? Ban ba shi amsa ba duk da na san da ni yake. Sai ƙoƙarin kwance igiyar da aka ƙulle ni da ita nake. Ya ƙyalƙyale da wata dariya wacce ta saka dajin amsawa, bisani ya ci gaba da cewa, ko mai za ka yi ba zai buɗe ba. Igiyar tsafi ne ba irin wanda ka sani ba. Na samu bakina da furta waɗansu irin ɗalasimai. Da wani sauri ya ja baya yana nuna ni da yatsa, bakinsa ya kasa furta komai. Na game fuska ina wani yamutsa ta, bisani cikin ƙaraji na fara yin yare. Tartsatsin wuta ya ba da wani irin ƙara, duk igiyar da aka ɗaure ni ta narke ta zama gari. Na miƙe tsaye cikin wani ƙarfi da ban san ina na same shi ba. Na fara faɗa ni da maƙarraban inyamurin nan, sam shi ya kasa kataɓus. Yana dai tsaye yana kallo na na zubar da ƙattun banzan. Na kai bayan hannuna na shafe bakina da ke fitar da jini. Ka gane ni ko baka gane ni ba? Da sauri ya zube gabana yana cewa, ki yi haƙuri, yanzun nan zan goge sunanta daga cikin kundinmu, zan rubuta na ƙaninta. Yana gama faɗa ya wasu ɗalasiman tsafi, sai ga Hajiya Baraka ta fara jero atishawa tana kuma buɗe baki da alhamdulillah. Hannunta na je na kama na tayar da ita tsaye. Ta gaban wutar kara da suka hura muka wuce bayan na bata rigata ta sama ta saka. Hajiya ta riƙe hannuna gam tana cewa, kina ganin abin da nake gani? Na ce fiye ma da yanda ke kike ganin. Kar ki ji tsoro, ba komai. Muna tafiya sai mu ga abu ya wuce da gudun bala'i haka dai. Da mun yi nisa za mu tsinkayi hasken wuta, sai mun zo mu tarar babu komai. Ba tare da mun shirya ba duk muka ja birki muka tsaya sakamakon gudun kofatai da muke ji yana tunkaro mu. Kar ki motsa, na faɗa cike da kulawa ina nazarin gudun. Ido na lumshe sai na hango wani ƙaton doki da kai irin na saniya da ƙaho uku. Direction ɗin da muke yake tunkarowa, ya zo dab da mu, ya yi sama kamar leda ya tashi. Na ja ajiyar zuciya ina mai buɗe ido na ce mu je. Haka muka yi ta tafiya, da na lura Hajiya Baraka na da matuƙar jin tsoro sai na ce ta rufe idonta zan yi mata jagora. Mun yi tafiya mai nisa kafin mu tsinci kanmu a maƙabarta. Muna fitowa na ga motar Andrew, gidan baya na buɗe mata na ce ta shiga. Bata Musa ba, ni kuma na shiga gaba. Mun yi tafiya mai nisa, bisani muka tsaya wani ɗan madaidaicin gida mai kyau. Sai kawai na ga Hajiya Baraka ta fita ba tare da ta ce komai ba. Asibiti Andrew ya kai ni. Na dube shi na ce na gode sosai, sai kuma na fita na shiga asibitin. Da zuwa na na tarar duk sun yi bacci sai waɗanda suka hau aikin dare. Gidan 'yan yara na wuce, sosai na yi farin cikin ganin Faisal ya ɗan ciko, ba laifi jininsa ya wadaci gangar jikinsa. Sai da na duba shi ko'ina, daga bisani na je ni ma na kwanta. Washegari bayan duk mun kimtsa Fatima ke ban labari, wai kin ga wani ikon Allah? Jiya ana kiran sallar magariba wani bacci ya sauko min. Na saki murmushi na ce sharrin mayu ne, kin san babu abin da ba sa shiryawa don su cimma burinsu.
Aikin Majora ne, ita ce ta turo miki baccin don ta ci karenta babu babbaka. Bata san da sauran rina a kaba ba. Na zo nan ai kina ta gyangyaɗi. Haba, ashe ba mafarki ba ne na yi. Ni fa na ji muryarki kuma da na buɗe ido sai ban gan ki ba. Fatima, zan tafi gida sai kuma gobe. Ko dai ki tashi mu tafi. Aisha ce ta tsoma bakinta muna hira, ban ko kalle ta ba. A yau daidai mu tafi don Allah, dama baki je kika ga ɗakinta ba, cewar Fatima. Waya na ɗauka na shiga daddanna ta, na kira Alhaji Ashir. Sai ya tabbatar min tun ɗazun yana cikin asibitin. Na miƙe na ce, Fatima, ki bar wayarki a buɗe don akwai labari. Alhaji ya zo ɗauka ta. Ban jira cewar ta ba na fito, sai da muka ɗan taɓa hira a ofis ɗin Dr. Jalil bisani muka fito. Murmushi kan fuskata. Sai dai ya ɗauke jin furucin Aisha da na auri mai kuɗi. Dan na auri mai kuɗi shine ta yi shige da fice ta samo mai ƙumbar susa. Uba ne ma ai. Na kalli inda take a tsaye na watsa mata wani mugun kallo, sai kuma na tsarta mata yawu a gabanta na ce, har yau ban ga abin da za ki yi har na yi gasar shi ba. Ballagaza matsiyaciya 'yar ƙaramin gida. Ban san na kama hannun Alhaji Ashir ba har sai da muka zo kusa da motar shi. Lafiya? Menene wai? Babu komai, na ba shi amsa. Ban san ko ya ji abin da Aisha ta ce ba, amma na ji zafi sosai. Da kansa ya buɗe min mota na shiga na zauna. Sabon gidanmu na faɗa masa, muna tafe ya min nasiha kan ba a son mutum da zafin rai. Sannan ba komai ba ne ake tankawa ba. Na dinga yin haƙuri a kan lamuran duniya. Har ƙofar gida ya ajiye ni, ya fito ya ɗauko wata ƙatuwar leda ya bani. Na yi godiya sannan na shiga cikin gida. Mamma, na gaji wallahi, me kika dafa mana? Na faɗa ina mai rage kayan jikina. Mamma wacce ke zaune tana saƙa ta ce, ban yi komai ba, yau ke za ki yi girki saboda na lura kamar baki san ciwon kanki ba. Sam baki damu da ki ƙware ta fannin da aka fi saye zuciyar miji ba. Mamma, ya kike magana haka kamar wacce ke shirin ɗaura min aure? Ai kuwa haka kawai na ji a jikina kin kusa yin aure. Har yanzu ba ban taɓa ganin sa ba, sai dai a mafarki. Ban son shirme, je ki wanka ki ɗora girkin rana. Da to na amsa mata na je na yi wanka. Ko da na tarar da mamma ta buɗe leda tana duba hijabai kaloli-kaloli. Ina kika same su? Wani ne ya saya min, wai so na yake. Na zata mamma za ta ji haushi sai na ga ta washe baki. A abu ya yi kyau. Aikin me yake yi? Wallahi ban sani ba, amma na fi tunanin ɗan kasuwa ne. Ba komai, tunda dai yana aikin yi ai shi kenan, gwada mu gani. Mamma, ni fa ban iya zama da hijabi ba. Sai nake ganin duk takura ni zai yi. To tunda shi yana so ai sai ki saka. To bari dai har na ci abinci dai. Sai bayan na gama komai sannan na shiga gwada hijaban, duk kuwa sun min kyau. Mamma ta min hotuna karon farko da na ji sha'awar buɗe app na WhatsApp. Na sauke shi sannan na kira Fatima ta kwatanta min komai, sai na fita na siyo kati can bakin hanya. Na sayi data na shiga, cikin ikon Allah kuwa duk lambobin da nake da abokaina wanda muka yi karatu duk sai na gansu. Kafin na kai ga tura masa hotunan ya yi min message, na duba hoton DP ɗinsa. Alhaji Ashir babu laifi, yana da kyau bakin gwargwado. Arzikinsa kuma sai ya ƙara yi masa ƙawa. Hira muka fara yi ina sanar da shi tuni na shaida ma mamma. Tsabar murna ya min alƙawarin zai zo da dare. Mansur kuwa bayan ya sha na jaki da ƙyar ya iya komawa can masaukinsa inda ogansu ya ajiye shi. Kallon ƙwaf ogan ya yi masa, bisani ya ce, a hirɗinka kada har ka kasa, tunda har ka kasa tare farmakin wani ruhi, kai ɗin kuwa menene ma amfanin ƙarfin ikonka? To zuwa gobe da safe ka koma gida, ina so bayan sacrifice ɗin da za ka yi na 'yan mata, ka kawo min gift wanda zai sauke fushina. Mansur dai bai ce komai ba don duk jikinsa tsami yake masa. Washe gari kuwa ya sammako gida. Momi ya tarar a falo tana kallon TV, tana ganin sa ta tashi da sauri ta fara tambayar shi, me ya same ka haka? Bai ba ta amsa ba ya wuce ya kwanta kan kushin. Da mugun sauri Momi ta shiga ɗakinta, wasu itatuwa ta saka a tukunya ta tafasa su. Ta zuba a kofi ta dawo falo, tashi ka sha. Mansur ya buɗe ido da ƙyar ya dube ta, kansa ta tallafe ta fara ɗura masa maganin da ƙyar yake haɗiyewa. Yana gama sha sai bacci.
Momi ta fita maƙota ta samo garwashin wuta, wani turare ta zuba. Nan take ɗakin ya turnuƙe da hayaƙi. Aisha wacce shigowarta kenan ta fara tari, tana son yin magana amma ta kasa. Da sauri ta fito waje, idonta tuni sun yi ja. Kakari take kamar ranta zai fita, bisani ta zube nan kamar wasu kayan wanki. Can cikin ɗaki kuwa Momi sai ci gaba take da tsafinta, tana kiran sunayen aljanun da take yi wa bori. An ɗauki lokaci daga bisani hayaƙin ya ɓace. Mansur ya fara tari, sai kuma ya tashi zaune yana jin duk ƙarfinsa ya dawo. Tamkar wani ƙaramin yaro haka Momi ta jawo shi a jiki. Tana yi masa magana cikin taushin murya. "Kar ka damu, ka ji yaro na? Maganar sacrifice, akwai wasu ƙawayen Aisha da ke zuwa nan su uku. Da zarar sun zo kawai ka cafke 'yan banza. Ko da a ce ba ka nan zan kira ka." Mansur ya washe baki yana cewa, "Wallahi Momi kamar kin san damuwata. Oga ya ce min kin je can." "Eh, na je. Zan so ka yi komai a tsanake, ka dinga lura da mutane. Ka gane su waye masoyanka, su waye kuma suke haƙonka." "To Momi." Ya furta yana murmushi. Momi ta ci gaba da shafa gashin kansa. "A'uzu billahi." Aisha ta furta lokacin da ta shigo a karo na biyu. Momi ta jiyo ta kalle ta tare da tambayar ta, "Lafiya?" Aisha ta kasa furta komai sai Mansur da take kallo wanda ya sake lafewa a jikin mominsa. Ɗakin da ta nufa, tana buɗewa ta shiga, hancinta ya shaƙo mata wani irin ƙarni mara daɗin shaƙa. Da mugun sauri ta nufi dressing mirror ta ɗauki turare ta feshe ɗakin. Kayan jikinta ta rage, bisani ta nufi toilet. Daga bayanta ta ji tamkar an yi mata rumfa. Tana waigowa kuma bata ga komai ba. Bakin shower ta tsaya, ruwa suka fara dukanta. Tana fitowa ta hangi Mansur kwance kan bed. Ta kawar da kai tana jin duk bata da wani ra'ayinsa. Mai ta shafa da turare, ta saka doguwar riga ta nufi hanyar fita. Ta ji muryarsa, "Ina kuma za ki je? Ko ba ki gan ni ba? Yanzu Aisha ba za ki tambaye ni lafiya ba alhalin kin san cikin mawuyacin halin da kika saka ni?" "Zan ci abinci ne." Ta ba shi amsa tare da fita. A kicin ta tarar da Momi tana girki. "Sannu da gida, Momi." "Yauwa ma'aikaciyar gwamnati, sai yanzu aka yi niyyar dawowa ko kuwa an yi biye-biyen ne?" Momi ta faɗa tana motsa miya. "Yanzun dai muka sauko. Kawo na ƙarasa girkin." Aisha ta faɗa tana mai kai hannunta za ta karɓe ludayin miyar. "Na ƙi ɗin. Jiya ke kika dafa min abin da na ci, sai yau za ki zo ki min gwalli? To je ki ba ni wuri, ba zan bayar ba. Idon Aisha ya kawo ruwa ta ce, "Haba Momi, ya kike min abubuwa haka kamar dai ba jinin ki ce ba? Kar fa ki manta ke yayar mamana ce. Ko mabiyi babu tsakaninku. Na gode sosai da tuni. Sai ki je can ki girka mata, ni dai ban so. Kin ga, fita ki ban wuri kar na saɓa miki." Cikin suɓutar baki Aisha ta ce, "Momi, kar fa ki manta nan fa gidana ne. Ni ke da ‘yancin yin." Ɓarin makauniyar da ta ji ne ya hana ta ƙarasa abin da ta so faɗa. Ta dafe kunci tana mai fasa ihu. Tuni gefen fuskar ta ya kumbura ta nufi ɗaki. Maimakon Mansur ya rarrashe ta, sai kuma ya bijiro mata da tasa buƙatar. Baƙin ciki biyu ya taru ya danne zuciyar Aisha. Tana samun kanta ta shiga toilet tana ta kelaya amai. Warin bakin Mansur kaɗai ya isa ya juya mata hanci, ya juya mata hanji. Jikinta ta tsaftace sannan ta fito, tuni Mansur ya fice. Waya ta ɗauka ta kira mamarsu. Duk da mamar ta ji alamun damuwa a muryar Aishar, bai sa ta tambaye ta ba. Haka ta kashe kiran ta lumshe ido tana tunanin yadda suka rabu da Fatima. Sun ɗan yi tsiyar akan abin da ta yi ma Ayodele. Fatima ta kasa jurewa ta yi mata magana kan bata kyauta ba. Ta ja ta ji haushi ta yi tafiyar ta, gashi kuma zuwanta gida ta ƙara cin karo da wani baƙin ciki. Aisha, Aisha, ta ji muryar Mansur a can falo yana kiranta. Ƙin zuwa ta so yi amma sai ta fita. "Ki zo ki ci abinci," ya faɗa yana mai kallon ta. "Ba dai a nan ba." Cewar Momi. Da sauri ya dube ta ya ce, "Don me, Momi?" "Saboda ni na girka. Duk da haka dai ta zo ta ci tunda tana da haƙƙi. Tunda dai tana da haƙƙi, ke kuma ki zo ki zauna kika yi tsaye." Mansur ya faɗa yana nuna min wuri kusa da shi. Allah na gani wata muguwar yunwa take ji, hakan ya sa ta je ta zauna kusa da shi ta fara ci. Tuni Momi ta cire hannunta tare da miƙewa ta ce, "Tunda mata ta fi uwa, ai shi kenan, bari na bar muku gidanku." "Haba Momi, ya za ki ce haka? Kafin na san wata Aisha ai ke ce komai nawa. Tunda yanzu za ta iya maye ma gurbin uwa, to ni zaman me zan yi? Dama can na san a rina. Kawai gidana nake so ni ɗaya."
Momi na gama faɗa ta shige ɗaki, sai ga ta janye da jakar kayanta. In ta ga dama ta bar, in ta ga dama ta barka, sai ka kai min sauran kayan nawa. Ƙi ta fice. Sosai Aisha ta yi mamakin yadda Mansur bai tashi ya bi bayan Momi ba. Har ƙasa ranta kuma murna take, tana jin daɗi Momi ta tafi. Bare da ta san yanzu Momi ta fara wani iri, duk wannan yana cikin tsarinta. Ita ta shirya komai ta hana Mansur bin bayanta. Aisha ta aro jarumta ta fara yi wa Mansur hirar soyayya, yana ɗan amsawa a haka har suka gama cin abinci. Ya fita a mota. Ita kuma ta kunna data, nan ta ci karo da status ɗin Fatima ta ɗora hoton Ayodele. Har ƙasan zuciyarta take jin tsanarta tana feso mata. Yau ni na yi girkin dare, farar doya da miyar albasa ne, ta sha naman rago. Ana gama sallar magrib na yi wanka na shafa mai, karon farko da na taɓa tunanin yi wa fuskata kwalliya. Sai dai ko hoda ban da ita. In ka cire man leɓe, ai kuwa na shafa shi leɓɓana suka ɗauki sheƙi. Sam na kasa sukuni, sai tunanin yadda hirar tamu za ta kasance nake. Ana cikin haka ya kira ni ya shaida min yana ƙofar gida, na fita na yi masa iso. Har ƙasa ya duƙa ya gaishe da Mamma, daga bisani ya fita. Mamma ta tsayar da ni cikin ƙasan murya ta ce, kar ki sake ki shiga motar shi, ku yi hirar a waje, ban yarda da wannan zancen ba. Da to na amsa mata, bisani na fito. Tsaye yake a jikin mota ya haɗe hannuwa. Ina wuni? Na sake gaishe shi, bai amsa ba, sai hannu da ya saka cikin aljihu ya fiddo waya, bisani ya fara min hotuna har sai da ya gaji don kansa. Kan dakali muka zauna, shi ya fara gabatar min da kansa. Kamar dai yadda na faɗa miki, sunana Ashir, matana biyu. Amma Allah bai bani haihuwa ba har yanzu. Ina fatan aurenki shine ƙarshen matsalata. Allah sarki, taka ƙaddarar kenan. Ka yi haƙuri, wata rana sai labari. Na faɗa cikin jimami, duk da ma ban ji zan iya auren shi ba, sai kuma maganar rashin haihuwarsa ya ƙara nisanta min burin. Hira sosai ya min irin ta wajen aikinsa da yadda matansa ke mugun shiri da junansu. Sam ba sa faɗa. Shiru na yi ina sauraron shi kawai, amma hankalina baya gare shi. Ido na ƙura da kyau, tabbas ba gizo ba ne. Masoyina na mafarki nake gani a tsaye can nesa bisa hanyar maƙabarta. Ayodele, Ayodele, Ayo. Ba tare da na dube shi ba na ce, "Um, kina ji na kuwa?" Ya sake faɗa. Na maido duba na gare shi, na buɗe baki zan yi magana motarsa da ke fake ta fara wuta da kanta kuma ta shiga horn. A tare muka miƙe muna ‘yan kallon kallo. Alhaji Ashir ya ce, Ayodele, motar nan kamar tana tafiya, ko idona ne? Ni ma haka nake gani. Na ba shi amsar da ƙyar. A tare muke kallon ikon Allah, mota na tafiya da kanta. Yadda take nufar direction ɗin maƙabarta ya fi komai ɗaga min hankali. Alhaji Ashir ya yi taku biyu, da sauri na ce masa, kar ka tafi. Bai ji ni ba, ya ci gaba da take mata baya tamkar ana jawo hankalinsa ne. Da mugun sauri na bi bayansa ina mai riƙe masa hannu gam. Daidai kuma wannan lokacin na fara jin kaina na mugun sarawa yayin da idona suka fara ƙaiƙayin da suka saba. Tuni na fahimci ɓoyayyen masoyi na son fallasa ni ne gaban saurayina na farko. Bayyanar shi gabana ya tabbatar min da zargina, da sauri na busa idon Alhaji Ashir na saka shi suman dole. Wuyana ya shaƙa yana mai cewa, amana ta za ki ci? Na yi namijin ƙoƙari wurin kai masa naushi da ƙafata. Ashe ban san na taro match ba, faɗa da aljan. Ƙafar tawa ce ta sandare a nan take, kuma na ji duk na rasa ƙarfina. Ya kai hannu ya fara jan ƙafar Alhaji Ashir da ke nan yashe da ƙasa. Wani tunani ya zo min, hirarmu da Dr. Halima inda ta ce da bambancin abin bautana da nata shi ne, shi Ubangijinmu yana karɓar kiran duk wanda ya kira shi a nan take, muddin ya yi shi da taƙawa. Ya Rahman! Na furta cikin wani amo mai amsa kuwwa. Ya saki wata ƙara tare da fashewa tamkar balan-balan. Da rarrafe na ƙarasa gun Alhaji Ashir. Taimakonsa nake son yi, sai dai ruhina ya yi matuƙar rauni sosai. Kawai sai na kwanta kan ƙirjin shi ina mai lumshe ido. Muryar Andri na fara ji sama-sama da kuma ta Mamma tana faman kiran sunana. Ayodele, me ya kawo ku nan? Mamma ce ta tambaye ni tana mai jawo ni zuwa jikinta. Ban iya magana ba, ina jin muryarta sama-sama tana tambayar wane ne kai? Cutar da su za ka yi? Sai a lokacin na ɗan ware idona, sai na ga ashe da Andri take, wanda ke kiciniyar saka Alhaji Ashir a cikin motarsa. Ba tare da ya ba ta amsa ba ya shige.
To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni, Mama.